Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka ji alamar zuciyarta ta kulle duk wata ƙofar da za a iya shigar da batun so a cikinta. Babu shakka tuni zuciyarta ta yi sarda sanda ta zubar da dukkanin makamanta na sallama labarin soyayya, ta zaɓar wa kanta rayuwar kaɗaici har ƙarshen rayuwarta. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Wannan sashe na zuciyar tata kuma na zargin kawai dai bata son Malam Saminu ne yasa ya buƙatarsa ta gaza samun karɓuwa a cikin ranta. To idan haka ne, me zai sa in ƙi son Malam Saminu duk irin ɗimbin baiwar da Allah ya yi masa a fannonin rayuwa da dama? Wani sashen na zuciyarta ya amsa mata da tambaya. Yo banda abinki, so ina ruwan shi da dukkanin wa'annan abubuwa? Ai shi so gaman jini ne. So ba shi da alaƙa da dukkanin abubuwan da kike zato su za sai ki so Malam Saminu. Sai a yanzu Safina ke ƙara ganin irin kuskuren da ta tafka a baya. A da ita ta saba ɗora soyayya akan doron wasu abubuwa na duniya kamar kuɗi, kyau ko ilimi. Wata tambayar da ta ƙara yi wa kanta ita ce, to idan har ba son Malam Saminu nake ba, to me yasa na amince masa? Ba tare da ɓata lokaci ba ta samar wa kanta amsar tata daga ɓangaren da dama na zuciyarta. Wataƙila kin amince masa ne kawai saboda irin ƙawar zuciyarki da kike shan game da samun mijin auren. Kin gaggauta karɓarsa ne saboda kin jima kina jiran wanda zai zo miki da buƙatar makamanciyar tasa. A yanzu baki da burin da ya wuce ganin kin yi aure, ko ma da wani irin namiji ne, ko kin so shi ko ba kya son shi. Sai ki sani cewa hakan ba shine maganin matsalar ki ba. Abinda da kike so kuskure ne, domin aure babu soyayya cutarwa ne ga ma'aurata gabaki ɗayan su. Wataƙila shi ma ba son ki yake ba da gaske, ya yanke shawarar auren ki ne kawai domin jin daɗin buƙatar da rayuwa daga rayuwarki daga bakin gulbin da ke tafka sakamakon rashin aure. Tausayin ki da kuma gudun irin halin da zaki shiga a gaba ne yasa yayi tunanin ya taimaka ki ta hanyar auren ki. A firgice ta tashi zaune tamkar wacce aka kwaɗa wa mari. Da sauri ta zuba ƙafafunta ƙasa ta miƙe tsaye ta zagaye ɗakin tana nazarin wannan amsar da zuciyarta ta bata. Babu shakka ita kanta tana zargin cewa tsautsayi ne yake kama Malam Saminu har yake tunanin aurenta. Kuma ta yi gamsu da cewa ita ma tsananin neman mijin da take yi ne yasa ta amincewa buƙatarsa, amma babu wani wai don tana son shi ba. Amma yanzu meye abin yi? Tambayar kanta. A hankali take tare da komawa kusa da windo tana leƙa tsakar gidansu wanda yayi tsit, babu motsin komai sai hasken lantarkin haska illahirin gidan. Ta ɗan yi dube-duben ta kana ta koma gefen gado ta zauna tare da buga tagumi hannu biyu. A fili ta ce, idan har Malam Saminu zai gwammace ya aure ni ne kawai don ya raba ni da damuwata kuma ya ga farin ciki na a tare da ni, haka na nufin Malam Saminu yana sahun gaba a cikin mutanen da ke ƙaunata a duniya tun yana zaɓi ya yi min wannan gagarumar taimako. To ni me zai hana in bashi goyon baya, haɗin kai? Ya zama dole in tilasta wa zuciyata kuma na koyar da ita yadda zata so shi. Zan yarda na aure shi kuma na zauna da shi tsakani da Allah. Kuma na zuciya ɗaya zan kyautata masa da iyakar iyawata, zan kuma yi masa biyayya gwargwadon iko. Kuma zan yi dukkan yadda ya so kuma a lokacin da yake so, matsawar ba saɓawa shari'a ba. Tana rufe baki ta miƙe ta je ta ɗaura alwala tayi sallar nafiloli farilla, ba ta kwanta ba sai da ta isa istihara don neman zaɓin Allah game da lamarin aurenta. Bayan kwana 2 Malam Saminu ya dawo domin jin matsayin Afina ta ɗauka. A karon shi kaɗai ya zo babu rakiyar Idris, saboda har yanzu Idris bai da goyon bayan shi akan lamarin ba, ganin yake akwai lauje a cikin naɗi. Yana auna bambance-bambancen da ke tsakanin su, don haka yake ganin abu ne mai wuya a samu sakamakon da ake son samu cikin kowane aure. Cikin sauƙi Malam Saminu ya samu goyon bayan da ke cikin haɗin kan Safina. Babu shakka.
Ƙaramin daɗi ya ji ba domin zai ce zance ya samu kanta cikin sauƙi, ba wai don yana jima ba ya tafi da alƙawarin zai zuwa na musamman don ya gaida mahaifanta da kuma neman izinin neman aurenta, tunda dai bai dace ya cigaba da tsayuwa da ita suna neman aure ba tare da izinin iyayenta ba. Haka kuwa aka yi. Washe gari ya zo har gida ya samu mahaifinta ya gaishe shi tare da gabatar masa da kansa a matsayin malami su Safina. Daga ƙarshe kuma ya gabatar masa da buƙatar ta ta neman sahalewar don ya fara neman aurenta tunda sun gama daidaitawa. Ba ƙaramin farin ciki Malam Yusuf mahaifin Safina yayi da jin wannan batu ba. Rabon da a zo masa da makamanciyar wannan magana game da auren Safina har ya manta. Cikin da jin daɗi ya bawa Malam Saminu izinin ransa yana ta yi wa Allah godiya da fatan Allah ya. Cikin sauƙi Malam Saminu ya samu goyon bayan da cikakken haɗin kan Safina. Babu shakka ba ƙaramin daɗi ba domin zai ce zai samu kanta cikin sauƙi. Ba wannan jimin ba ya tafi da alƙawarin zai zo musamman don ya gaida mahaifinta da kuma izinin neman aurenta, tunda dai bai dace ci gaba da tsayuwa da ita suna neman aure ba tare da izinin iyayenta ba. Haka kuwa aka yi. Washe gari ya zo har gida ya samu mahaifinta ya gaishe shi tare da gabatar masa da kansa a matsayin Malam Saminu. Daga ƙarshe kuma ya gabatar masa da buƙatarsa ta neman shawararsa don ya fara neman aurenta tunda sun gama daidaitawa. Ba ƙaramin farin ciki Malam Yusuf mahaifin Safina yayi da jin wannan batu ba. Rabon da a zo masa da makancin game da auren Safina har ya manta. Cike da jin daɗi ya bawa Malam Saminu izinin ransa yana ta yi wa Allah godiya da fatan Allah ya sa a hankali. Allah ya sa tabbatar da wannan karon kar a samu matsalolin da aka samu a nan baya. Al'amuran sun ci gaba da gudana tun daga wannan lokaci. Safina ta ci gaba da zuwa makaranta, amma ba ta taɓa yarda wani abu ya shiga tsakaninta da Malam Saminu wani zai jawo da ɗalibai su gane akwai wani abu a ƙasa. Shi ma ba ta wata kafa da hakan za ta kasance. Yana mu'amala ta daidai da yadda yake mu'amala da sauran ɗalibai. Haka yi mata daɗi sosai tare da ba ta damar sakin jiki da kuma mai da hankalinta akan karatunta. Yakan zo hira wajenta sau ɗaya a sati, duk ranar Juma'a yake zuwa. Babu laifi sun fahimci juna, sai dai har kawo yanzu Safina ba ta jin a ranta tana son Malam Saminu. Amma tana kallon haka a matsayin sharrin shaiɗan da ke ƙoƙarin wargaza farin cikin da take sa ran samu da kuma yanayin farin cikin da iyayenta suke shiga tun daga lokacin da Malam Saminu ya ce yana son ta da aure, musamman ma Inna wacce tafi kowa farin ciki da haka. Wannan ta sa Safina ta fara zargin ko dai matsalar rashin auren tana da alaƙa da aljanu. Haka yasa ta ƙara ninke ƙoƙarinta wajen lazumta addu'a da tsari daga shaiɗanu da kuma neman zaɓin Allah game da al'amura. Yanzu ma iya cewa babu wata damuwa da ke tare da Safina, babu abin da ke ɗaga mata hankali kamar ganin mahaifinta a halin fushin da ita yanzu, kuma nan da nan suke da ita suna lallaɓa ta domin ganin an yi aure a wannan karon. Koyaushe cikin taya ta da addu'a suke tare da neman mata gafara akan abin da ya gabata kuskure a rayuwarta. Lokacin da Safina ta ɗauka hutunsa na tunanin aiwatar da shawarar Malam Saminu ya bata dama a baya abin wanda ta zalunta a baya domin neman gafararsu. Ta yanke shawarar aiwatar da haka ne a ƙoƙarin da ta yi na samarwa kanta wani jigon farin ciki da natsuwa, domin a yanzu hankalinta yana tashi muddin ta tuna irin abubuwan da ta aikata a baya. Babban abin takaicin shi da yawa daga cikin mazajen da ke yaudarar ɗan bata san inda ta same su ba, wasu ma tun ta manta da su kuma ta manta labarinsu a rayuwarta, sai dai ta san daga cikin akwai wanda har abada ba za ta taɓa mantawa da su ba saboda irin hidimomin da kuma gwagwarmayar rayuwar da suka taka a wajen ciyar da rayuwarta gaba. Mazaje irin su Suleiman Kamal, Alhaji Nura Maitama da kuma Sagir tarihinsu ba zai taɓa ɓoyuwa a rayuwarta ba. Game da Sagir, tunda dai shi ba wani abu ta yi masa ba da za a ce ta yaudare shi, kawai dai ta ƙi sahun ɓarawo ne yayin da ta fafe hannun masu saƙa da mugun zare, wato su Hajiya Made. Godiya take yi wa Allah ita ce bata faɗa mummunan hanya ba, ta samu ta kuɓuta, sai dai haka bai hana ta faɗawa tafkin mummunan zato daga mutane ba. A dalilin haka ne auren Sagir ɗin ta lalace. Da damuwa ta ɗaya ce idan ta tuna irin kallon da Da danginta suke mata na fasika, kuma bata da wata hanyar da zata iya wanke kanta daga zargin da suke mata, domin bata san me zata ce da su a dama. Hausawa sun ce kowa ya ja ruwa shi ruwa kan jefa. Ta biye wa soye-soyen zuciyarta har ta kai ta ta baro ta, babu yadda za a yi ta gige 'yan uwanta su daina kallonta da abin da suke kallonta da shi. Amma idan ta tuna cewa ba ta aikata ba sai zargin da kuma Allah ma ya sani, sai ta ji sauƙin damuwarta. A koyaushe tana ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kiyaye mata mutuncinta kuma ya kawo mata mafita. Dangane da Suleiman Kamal Alhaji Nura kuwa, ta shirya tsaf domin neman hanyar da za ta haɗu da su neman gafarar su bisa amanar su da ta ci a baya, amma za ta fara haka ne ta gida, wato ta fara da neman gafarar mahaifi. Ranar Juma'a da yamma Inna na zaune a kan darduma ta yi sallar la'asar, hannunta riƙe da carbi. Safina ta yi sallama ta shigo ɗakin, sai da ta yi juyi ta kalle ta sannan ta amsa mata sallamar da muryarta a ƙasa-ƙasa. Safina ta nemi wuri ta zauna ƙasa dirshan kusa da innar tata a daidai lokacin da Inna ta ɗaga hannayenta sama tana addu'a, sai ita ma Safina ta ɗaga mata hannaye tana mai miƙa wuya tare da biyewa innar tata don su taya ta cikin abubuwan da take roƙo. Bata kai ga sauke hannunta ba har sai da innar tata ta shafa fuskarta alamar ta rufe addu'arta tukunna. Inna ta juya suka haɗa ido Safina, sannan Safina sunkuyar da kanta a hankali tana murza zobe da ke hannun, sai da ta tattara abin da za ta faɗa sannan ta fara magana. Inna. Ta kira ya sunan mahaifinta ta cikin girmamawa. Inna ta sake kallon ta bata da ta amsa mata ba. Ita ma Safina bata jira amsa ba ta ci gaba da wata alfarma nake nema a wajen ki Inna, da fatan zaki min. Alfarma wace iri Safina? Ita ta tambaye ta bayan ta dafa kafaɗar ɗiyar tata cike da kulawa. Haƙiƙa a baya na yi kuskure azzalumi zaluntar kanta, na zamo mai butulci wa ni'imar da Allah ya min, na gaza gode masa, na bige da saɓa masa ta hanyoyi daban-daban, a cikin kuma har da saɓa muku da bijirewa umarninku da watsi da kyakkyawar tarbiyyar da kuka bani. Na zubar da muku mutunci tare da jawo muku ɓacin rai suna a matsayin ku na mahaifana. Haƙiƙa na cutar da zukatanku ke da Baba ta hanyar jefa ku cikin damuwa da Allah kaɗai ya san iyakarta, kuma zubar da hawayenku a kaina. Kun sha kwana a zaune duk a dalilina. Kun tattama ba na yi cewa ni ce silar ciwon da ke tare da ke. Ta ɗan tsaita kaɗan tare da share hawaye da ke jiƙa mata fuska, ta ja majina kana ta ci gaba da cewa a wannan duk sun faru ne ta dalilin son zuciya. Babu shakka rayuwata cike take da abubuwan kaico da asashe. Na cuci kaina ta hanyar saɓawa mahaliccina da kuma ku iyayena, sannan na zalunci manema na a baya ta hanyar yaudarar su da sunan zan aure su, daga baya na yi watsi da su ba tare da na yi muhimmin da haƙƙin da ke shi ba. Yaudarar tawa bata tsaya kan mutum ɗaya ko biyu ba, a'a, haka na yi ta yi a tsawon lokacin da na shafa ina tashin ƴan matanci na, har ta kai ban san adadin mazajen da na yaudara ba, sai dai kawai nake tuna wasu daga cikin waɗanda tarihinsu ba za su taɓa goguwa a rayuwata ba saboda irin gwagwarmayar rayuwar da suka taka a cikinta. Shiru tayi na ƴan daƙiƙu sannan ta sauke nauyin ajiyar zuciya. Inna, haƙiƙa duniya ta karantar da ni darussa a dama game da ita. Na gane abubuwa da dama ban taɓa tsammani a rayuwata ba. Na tsinci kaina cike da na sani da nadama marar adadi. Na tsinci kaina cikin ƙyamar rayuwata. Baya nake ji na tsani kaina a duk lokacin da na tuna abubuwan da na yi a baya. Nadama da duba na yi na tsanaki da mahaliccina ba za su cika ba har sai na nemi gafarar mutanen da suka cutar daga miyagun ayyukana, cikin har da ku iyayena. Ta fara tafe tare da zagayowa gaban Inna, hannun Inna ta kama ta riƙe cikin nata hawaye guda biyu daidai lokacin da hawaye ke tara mata ya fara zubowa. Bata kula ba ta cigaba da cewa, ki yafe min Inna, ki yi min afuwa bisa baƙanta ranki da na daɗe ina yi. Babu yadda za a yi na ga daidai muddin kin fushi da ni. Allah ba zai taɓa karɓa na ba muddin baki yafe min ba. Kuka ya ci ƙarfin ta ta fifiko jakar Inna ta cigaba da kuka ba.
Baƙin ƙarfenta. Inna kuma Inna tuni hawaye ya fara kwararowa daga nata idanuwan saboda irin matsananciyar tausayin ɗiyar tata da ya kama ta. Ƙarfin hali da ya goge mata hawaye, sannan ta shiga shafa kan Safina tana rarrashin ta. Ki yi haƙuri Safina, ki daina kuka, na riga na yafe miki tuni, ko kaɗan bana fushi da ke domin na daɗe fahimtar halin da kike ciki, shiyasa ma bana gajiya da yi miki addu'a. Safina ta maraice akan Allah ya yafe mata kuma yayi mata zaɓi na alheri. Haƙiƙa ina alfahari da ke Safina, ki kasance mai sa'a a rayuwar da Allah ya ganar da ke kuskuren ki har kike tuba a baya bayyanar da nadama. Safina ta saurar da abubuwan da Inna ke faɗa, duk da cewa har lokacin kuka take, ta kwantar da kanta jikin Innar tata. Ganin bata daina kukan ba sai Inna ta ce, ki daina kuka nan haka Safina, tuni na yafe miki. Kuma in dai yaƙinin Allah ma ya yafe miki, shi ya shayar da ke samu ita ce alamar da ke tabbatar da hakan. Safina ta ɗago jikin Inna suka haɗa ido a tsawon sakwanni ba tare da kowa ya ce komai ba. Wani kuka ya sake ƙwace mata, ta rungumi Inna tata suka yi kuka mai isar su. Safina ta wuni tana kwana cikin jin daɗin yadda ta samu nasarar ribar yafiyar mahaifiyar tata ma babu abin da ke ɗaga hankali face ta ga mahaifiyar tata tana fushi da ita. Amma gashi ita ma Inna ta fahimci halin da take ciki har ma tana daɗe da yafe mata. Lallai ɗa da mahaifi sai Allah. Washe gari da Safina bayan ta yi shirin fita aiki sai ta shiga ɗakin mahaifi domin ta gaida shi jarida. Sallama ce ta tsaya ya sauke jaridar tare da ɗaga kanta ya dube ta, fuskar nan ɗauke da murmushi da ke bayyanar da tsantsar kulawa mahaifi akan ɗansa. Yayin da ta gane fuskar mahaifin ya ƙara mata ƙwarin gwiwa a aiwatar da abin da ya kawo ta. Ta ƙarasa tsakiyar ɗakin ta ne ta zauna ta gaishe shi cikin ladabi, sannan ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci ko za ta ce wani abu. Har an shirya tafiya aikin ne? Malama Yusuf ya tambayi Safina. Girgiza kai ta ce eh. Ya ce to Allah ya kiyaye hanya kuma ya ba da sa'a. Ya ƙara da kariyarsa. Safina ta amsa da amin. Maimakon ta miƙe ta tafi sai ma ta sake gyara zama ta ce, Baba, daman wata alfarma na zo nema a wajenka da fatan za ka yi min. Alfarman me kuma Safina ya tambayar cikin gaggawa. Baba, na zo neman gafararka ne bisa abubuwan da na aikata a baya marasa daɗi. Haƙiƙa na san ban kyauta muku ba, ban yi amfani da irin nagartaccen tarbiyyar da kuka bani ba, sai kawai na biye wa son zuciya da ruɗin zamani na yi ta aikata abubuwan da zuciya ta raya min, kuma haɗu da damuwa da ɓacin rai iri-iri a dalili na. Sai gashi tun ba a je ko ina ba na gane kuskure na ta dalilin darussan da na gani a kaina ma kan wasu masu hali irin nawa. Na yi nadama na sauƙi idan aka kwatantar da nasu. Haka na da nasaba da irin mugun bakin da iyaye suke yi musu. Alhamdulillahi, Allah ya bani iyaye da ba su taɓa aibata ni ba ko la'anta ta, hasali ma ba in sani yadda a kullum ke taya ni da addu'ar ku ita ce sirrin nasarori na a rayuwa. Amma ko da babu kuɗi baki sun ce da ni kaico ba, iya ɓacin ran da na haddasa muku ba zai bar ni na sake ba. Ta ajiye wannan gwaggwaran numfashi kana ta ci gaba da cewa, dalilin haka na ga ya wajaba neman afuwar ku a matsayina na mahaifina kamar yadda na nemi makamanciyar wannan afuwar daga wajen Inna a jiya. Baba, ka yafe min. Kawai sai ya fashe da kuka a raunane. Wani irin tausayin Safina ya kama mahaifinta Malam sai dai shi ba zai barta ta yi kukan kamar yadda Inna ta yi ba, balle kamar taya ta. Yayi gaggawa tare da cewa, ya isa haka, dai daina kuka Safina. Kin san dai bana son ganin ki kina kuka ne. Ai baki yi min wani abun laifi ba. Na ɗauka al'amuran rayuwarki a matsayin mujarrabi kuma ina yi miki fatan Allah ya sa ki ci wannan jarabawa. Idan ma akwai wani abu da kika yi min, to ni na yafe miki, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yi miki addu'a Allah ya kawo miki miji na gari. Ba gashi alhamdulillahi yanzu kin watsar da mugayen aƙidar ki ta baya, kin rungumi rayuwar duniya daidai da matsayin da Allah ya ajiye ki ba. Ki baya ki zubar da dogon burin da zarmaƙiyar da kika sanya wa ranki a baya. Ni dai tuni na yafe miki kuma ina roƙon Allah shi ma ya yafe miki. Safina ta share hawaye zuciyarta ta farin ciki tace, nagode Baba, Allah ya bani ikon faranta muku a sauran zaman da kuka yi a duniya. A kullum zan ci gaba da alfahari da samun ku a matsayin iyayena. Allah ya saka muku mafificin aljanna. Ubangiji ya sa ku gama da duniya lafiya.
Ya ce amin. Ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce, tashi ki tafi wajen aiki, kada ki makara tunda ba a san ki da makara ba. Babu musu ta miƙe ta fice daga ɗakin, har lokacin godiya take yi a wannan mahaifin nata da kuma addu'ar fatan alkhairi. Ya bi ta da kallo cike da tausayawa a ransa, yana yi wa Allah godiya da ya ganar da Safina rayuwar gaskiya saɓanin ta ƙarya da ta ɗauka a baya. Fatan shi shine Allah ya sa wannan karon auren nata ya tabbata, kar wani abu ya shiga a rusa magana kamar yadda ta sha faruwa a baya. Duk da cewa Malam Yusuf ya aurar da yara da dama kuma duk sun hayayyafa, amma kuma yana burin ganin Safina ta yi aure, ita ma ta haifi nata yaran kafin mutuwa ta cin mishi da Inna, tunda dai shekarun sun ja, duk da tsufa ba mutuwa ba ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.